ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, ‘yan uwana musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Barkanmu da saduwa a karatunmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da muke karatun Suratu Hud alaihi salam, wanda masallacin Jami'ar Abubakar Tafawa Balewa a nan Bauchi ke gabatarwa, kuma wanda yau muke 21 ga watan Ramadan shekara 1441 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shi ya dace da 15 ko 14, 14 ga watan Mayu na shekara ta 2020 miladiya. Idan ba ku manta ba, muna karatu a cikin wannan sura, za mu tashi ne daga ƙisar Annabi Salihu alaihi salam tare da mutanensa Samudawa, bayan mun gama da labarin Annabi Hudu alaihi salam da mutanensa Adawa. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها فاستغفروه ثم توبوا إليه إن ربي قريب مجيب.
Na'am.
قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعونا إليه مريب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإلى ثمود أخاهم صالحا. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce zuwa ga Samudawa kuma mun aika musu da ɗan uwansu shine Salih. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Annabi Salihu ya ce ya ku mutane na, ku bauta wa Allah mana, wanda ba kwa da abun bauta bisa cancanta da gaskiya sai shi. Huwa ansha'akum min al-ard. Allah shine wanda ya fara halittar ku daga ƙasa, wasta'marakum fiha, kuma ya ba ku rayar da ƙasar, ko kuma ya ajiye rayuwarku da kuma wato gina ƙasar a kanku a cikin ƙasa. Fastaghfiruhu, don haka ku nemi gafararsa, thumma tubu ilaihi, sannan ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi qaribun mujib, lalle Ubangiji na makusanci ne ga bayinsa kuma mai karɓar roƙon bayinsa. Qalu, mutanensa suka ce, ya Salih, ya kai Salihu, qad kunta fina marjuwan qabla hadha, haƙiƙa da dai ka kasance wato wanda ake wa tsammanin alheri ko abin kyau a da kan kafin wannan. A tanhana an na'budu ma ya'budu aba'una, yanzu so kake ka hana mu abin da wato mu bautawa abin da iyayenmu suka riƙa bautawa. Wa inna na lafi shakkin mimma tad'una ilaihi murib, mu dai kam tabbas muna cikin kokonto na tababa akan abin da kake kiran mu zuwa gare shi. Allah Maɗaukakin sarki yana yi mana bayani dangane da labarin Annabi Salihu alaihi salam, cikakken bayani a kansa da ƙasar da ya zauna da gwagwarmayar da ya yi da mutanensa har zuwa halaka su. Duk wannan yana cikin bayanan da muka yi a cikin Suratul Araf, ba bukatan maimaitawa. Amma a nan dai Allah ya ce mana wa ila thamuda akhahum saliha, ai wa ila thamuda wa hum adun thaniya. Adawa kala biyu ne, wa annahu ahlaka adan al'ula, akwai ta farko ita ce wancan da muka gama da su, sai kuma adun athaniya su ne adawa na biyu, Su ne waɗannan waɗanda suka zo suna kama da waɗancan wajen girman halitta, suna kama da waɗancan wajen ƙarfin sarrafa abubuwa na halittar Allah da ƙarfinsu, sannan kuma sun daidaita da su akan bautan gumaka da kafircewa Allah. To shine Allah ya ce ya aika musu da akhahum, ɗan uwansu. Ɗan uwansu ba yana nufi ɗan uwa dole na jini ko kuma ɗan uwa na addini ba. ‘Yan uwantaka kala uku ce: akwai ‘yan uwantaka ta ‘yan ƙasa, akwai ‘yan uwantaka ta addini, akwai kuma ‘yan uwantaka ta wato jini. ‘Yan uwantaka ta jini ita ce wadda take iya sa a ci gado, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki zaka ji a cikin ayoyin gado, Allah ya ce ukht, Allah ya ce akh, Allah ya ce ikhwa. Amma sai kuma ‘yan uwantaka ta ‘yan ƙasa ɗaya, kamar yadda mu yanzu muke ‘yan Najeriya, da wanda suke ‘yan ƙasar Nijar, da waɗanda suke 'yan ƙasashen Turai, da waɗanda suke 'yan ƙasashen Asia, dukansu za a ce 'yan uwan juna ne saboda 'yan ƙasa ɗaya ne. Wannan ma 'yan uwantaka ce. Don haka shi ma akhahum bi ma'ana akhahum ukhuwatan qaumiyya, 'yan uwantaka irin ta su 'yan ƙasa ɗaya, 'yan gari ɗaya, al'umma ɗaya, ƙabila ɗaya. Ana iya cewa wane ɗan uwanka ne, ko da addinin ku ba ɗaya ba, za a ce ɗan uwanka ne, ɗan ƙasa kaza. Sannan sai kuma 'yan uwantaka ta addini, wadda ita ce tafi kowace, ita ce wadda wato Allah maɗaukakin sarki shine wanda ya ƙullata: innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum. To Allah ce ɗan uwansu a wajen ƙasanci shine Annabi Salihu, an aike shi zuwa ga mutanensa. Qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Ya wa'azi wa mutanensa, ya ce ku bauta wa Allah kamar yadda kowane annabi ma ya kira mutanensa zuwa ga bautar Allah shi kadai, ba abokin tarayya. Ya ƙara musu da cewa huwa ansha'akum min al-ard, shine wanda ya ƙagi halittarku daga ƙasa, bi ma'ana huwa ibtada'a khalqakum min al-ard, shine wanda ya fara halittarku daga ƙasa, haythu khalaqa minha abakum Adam, domin daga ƙasa ne Allah ya fara halittar babanku Adam. Don haka shine ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, wato istakhlafakum fil ardi wa ja'alakum ummaran laha. Allah ya sa kuka zama mamaya a bayan ƙasa, shine ma'anan ista'marakum fiha. Sannan kuma ma'anan ista'marakum shine ja'alakum ummaraha fiha, ja'alakum ummaran fiha tastaghillunaha kaifa tasha'un. Kuna cin moriyar ƙasa, ku haɓaka ta, ku yi noma a cikinta, ku gina gidaje, ku gina hanyoyi, ku yi duk abin da kuke buƙata na raya ƙasa, shine ista'marakum. Allah ya mai da ku ku ne masu raya ƙasa, masu cin moriyarta, masu rayuwa kuma a kanta, kuma dukkan arzikinku yana cikinta, shine ma'anan ista'marakum fiha. Fastaghfiruhu thumma tubu ilai, don haka ku nemi gafarar Ubangijinku kuma ku tuba zuwa gare shi. Inna rabbi qaribun mujib, Ubangiji na makusanci ne, Ubangiji na wato wanda yake tare da bayinsa ne. Kusanci kashi biyu ne: akwai alqurbul khas, akwai alqurbul am. Alqurbul am shine wanda Ubangiji yake da shi da kowace halitta da kowane bawa. Kowa Allah yana kusa da shi, wato ƙurbi irin na kula, ƙurbi irin na ihata, da kuma sanin dukkan abin da bayi suke ciki, da kuma ji da gani da kuma iliminsa akan dukkan abin da al'amarin bayinsa suke kai, shine ma'anan kusancinsa da su, ba abin da yake ɓuya masa na al'amarinsu. Wannan shine alqurbul am. Wannan ya shafi dukkan halittu da dukkan bayi, muminai da waɗanda ba muminai ba, ɗan adam da wanda ba bil adama ba. Sai kuma alqurbul khas, shine kusanci irin na musamman, irin wanda Allah yake da shi da bayinsa muminai na gari. Su ne waɗanda Allah ya zaɓe su, ya kusantar da su zuwa gare shi saboda bautar da suke yi. Shi yasa Allah ya ce fala kalla la tuti'hu wasjud waqtarib, kayi sujada sai ka matso kusa, ka zo kusa da Ubangiji. Mutum in ya zo kusa da Ubangiji ta hanyar bautarsa, ta hanyar wato addu'arsa, ta hanyar ikhlasi a wajen bauta, to sai Allah ya zama makusancinsa. Irin su ne wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce a kansu: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata da'i idza da'an. Kaga qurbul ijaba kenan. Akan wannan ne kuma Allah maɗaukakin sarki a nan ya ce inna rabbi qaribun mujib, bi ma'ana qaribun yujibu da'wata da'i idza da'a. Qalu, sai suka amsa da cewa ya Salihu qad kunta fina marjuwan qabla hadha, ya kai Salihu, ka dai kasance a cikin mu da marjuwan. Kalmar marju tana nufi mimman yurja lahu salah wal aqlu salim, wanda da ake masa tsammanin kai wannan dai zai yi hankali, wannan zai zama mai rabo.
Wannan muna masa kyakkyawan zato, kai, wannan in ya girma za a amfana da shi. Irin dai mutumin da zai tashi a cikin gari alasan barka, shine ma'anan almarju, wanda ake masa wato tsammanin zai zama nagari, wanda yake da potentials masu kyau, wanda kuma yake da abubuwa da za a iya sa ƙasa ta amfana da su. Suka ce wannan shine a wurinsu a da kafin ya fara wa'azi. Qabla hadha, tun kafin ka fara wa'azi. Amma da ka fara wa'azi sai ka zama ba kai, ba mu ga alaman alheri a tare da kai ba. Ka zo kana zagin allolinmu, kana zagin abin da iyayenmu suke kai. Da muna tsammani kai nagari ne, ashe kai tir da kai, kai ba mutum ba ne nagari. Shine ma'anan qad kunta fina marjuwan, ay qad kunta mimman narju lahu salaha wal khair, lakinnahu badalana aksu dhalik ba'da, wato abin nan daga baya, ba'adu daga baya kenan. Da kan qabla hadha kana da kirki kuma ana tsammanta maka kirki. Kaji yadda suke izgili da cin mutunci ga annabawa, cewa kafin annabi ya zama annabi shine yake da kirki su a wurinsu, amma bayan ya zama annabi duk kirkinsa ya shafe. Sannan wannan yana tabbatar mana da cewa duk mai wa'azi, duk mai gargaɗi, to ya zama shi ya yi aiki da abin da yake kai, saboda kar a samu makama wato ko madogara a kansa akan ɗabi'unsa, sai dai a samu akan a ce a kushe wa'azin, amma shi kansa kar a samu wani abu da za a ce wannan makasa ce a gare shi. Shi yasa suka ce kar kun tafi na marjuwan, tun da kai mutumin kirki ne. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallama tun farkonsa mutane suna ce masa al-amin, da ya fara wa'azi ne suka ce ƙarya ce, amma da kan ba wanda yake ƙaryata shi. Fa innahum la yukadhibunak walakinna zalimina bi ayati llahi yajhadun. Don haka wannan kuma shine halin annabawa, dukkan su mutanen kirki ne a cikin rayuwarsu gaba ɗaya. Ba annabtace kawai ta gyara su ba, dama ta same su, su mutanen kirki ne. A tanhana an na'budu ma ya'budu aba'una, yanzu so kake ka hana mu mu bautawa abin da iyayenmu suke bautawa? Wa innana lafi shakkin mimma tad'una ilaihi murib, mu kan muna cikin shakka daga abin da kake kiran mu da shi. Murib bi ma'ana shakkun mu'athirun lirraib, wannan shakkar ma ta sa har muna kokonto, lirraibi abin nan wa adami thiqati fik, yanzu mun daina ma bama da tabbas, bama da yarda da kai saboda shakkar da ka sa mana domin ka fara wa'azi akan abin da ba ma so. Me ya ce da su?
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير. ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب. فعقروها فقال تمتعوا في داركم 3 أيام ذلك وعد غير مكذوب.
Kala Annabi Hudu ya ce da su ya qaumi, ya Annabi Salihu ya ce da mutanensa ya qaumi, ya mutane na, a ra'aitum, ku bani labari mana, in kuntu ala bayyinatin min rabbi, in dai na kasance akan hujja daga wurin Ubangijina, wa atani minhu rahma, kuma Ubangijina ya bani wata rahama ta musamman, faman yansuruni min Allah in asaitu, to wane ne zai iya taimako na ya tserar da ni daga wurin Allah idan na saba masa? Fama taziduna ni ghaira takhsir, ba abin da kuke ƙara mun face taɓewa. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, ya ku mutane na, wannan dai ita ce taguwar Allah zuwa gare ku a matsayin aya ta musamman. Fadharuha ta'kul fi ardillah, don haka ku barta ta ci a cikin ƙasar Allah. Wala tamassuha bisu, kada wato ku shafe ta da wani abu na cuta, fa ya'khudhakum azabun qarib, sai azaba ta kusa ta zo ta kama ku. Fa aqaruha, su ku sai suka soke ta. Fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, sai ya ce da su to ku zauna ku more a cikin gidajenku zuwa kwana 3 kawai. Dhalika wa'dun ghairu makdhub, wannan wani wa'adi ne na alkawarin Allah wanda ba abin ƙaryatawa ba.
Annabi Salihu ya ci gaba da gaya wa mutanensa cewa kun ce ba za ku yarda da ni ba, kun ce da ni mutumin kirki ne, kun ce kuma yanzu ba za ku bar abin da kuke bautawa ba wanda iyayenku suke kai. Sai ce yanzu ku bar labari, yanzu in dai ni na kasance akan hujja da ku da iyayenku kuma akan bata kuke, har yanzu akan iyayenku za ku tsaya? In kuntu ala bayyinatin min rabbi wa atani minhu rahma, kuma ga rahama ya ban, za ku bar rahamar ku je ku bi abin da iyayenku suke kai? A'a, wannan bai dace da ku ba, ni kuma wato bai dace da ni ba, min babi aula. Faman yansuruni min Allah in asaitu, ta ya zan yi in bar abin da Allah ya aiko ni in gaya muku, in kuma bar hanyar Allah in bi taku, saboda kun ce kuna shakka ba ku yarda da ita ba? In asaituhu, in na saba wa Allah na ki muku wa'azi, ko na saba wa Allah na bi hanyar ku, wa zai iya kubutar da ni akan a hannun Allah? Faman yansuruni bi ma'ana faman ya'simuni min Allah wa man yamna'uni min iqabihi, wane ne wanda zai iya hana Allah ya kama ni? Babu ai. Don haka dole in ci gaba, umarnin Allah ne, sannan kuma dole in tsaya akan hanyar da Allah ya ɗora ni, wannan ita ce hanyar Allah. Fama taziduna ni ghaira takhsir, ba abinda kuke ƙara mun in banda yawan taɓewa, ghaira dalalin wa tabab wa igwa, ba abinda kuke ɗora mun ko kuke neman jana a kai sai dai ku ƙara taɓarwa, amma hanyar da nake kai ita ce hanyar Allah ta shirya. Wa ya qaumi hadhihi naqatullahi lakum aya, yace da su kuma ya ku mutane na, wannan ita ce taguwar Allah, raƙuma ce ta Allah wadda Allah ya fitar muku da ita ayatan, don ta zama mu'jiza da Allah zai nuna muku gaskiyar saƙona cewa ni annabi ne daga gare shi da gaske. Fadharuha ta'kul fi ardillah, ay fatrukuha, ku barta ta ci daga ƙasar Allah, ta yi kiwo, kar ku taɓa ta. Wala tamassuha bisu, kar ku taɓa ta ta hanyar cutarwa, la bi aqarin wala bi man'in min sharabiha, kar ku hana ta shan abin shanta, kar kuma ku ce za ku kashe ta. Fa ya'khudhukum azabun qarib, sai azaba ta nan kusa ta kama ku, ina tsoratar muku. Fa aqaruha, suka yi taurin kai suka soke ta. Fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, sai ya ce to Allah ya baku wato lokaci imhali na kwana 3 kaɗai, ku zauna ku ji daɗi, istamti'u fi diyarikum, ku tsaya a cikin gidajenku kawai ku more, wato mau'idinku kwana 3 ne kaɗai. Zalika wa'dun ghairu makdhub, wannan alkawari ne wanda ba abun ƙaryatawa ba. Abun da muke koya a cikin waɗannan shine tun daga lokacin da ya ce huwa ansha'akum min al-ardi wasta'marakum fiha, Allah ne ya ƙagi halitta ku daga ƙasa kuma Allah ya ɗora muku nauyin raya ƙasar. Allah ya ɗora wa mutane cewa su za su raya ƙasa. Shi yasa ma Allah ya bamu wannan ƙasar ya hana mala'iku. Kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ce wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Allah ya sanya mu khalifa a bayan ƙasa. To khalifa shine wanda zai kula da wannan ƙasar ta hanyar ya tsaida addini kuma ya tsaida rayuwa. Ya tsaida addini shine wato ya kula da haƙƙin Allah, tsaida rayuwa shine ya kiyaye haƙƙoƙin nasa na kansa na rayuwarsa da sauran jinsin bil'adama ta hanyar tsaida dokoki da za su dace da rayuwar ɗan adam, ta hanyar yin mulki, ta hanyar samar da abubuwa na bukatun ɗan adam, ta hanyar haɓaka bincike ta yadda rayuwar ɗan adam da lafiyarsa da hankalinsa za su ƙara bunƙasa. Wannan duka Allah ya ɗora wa ɗan adam su yi. Shi yasa Allah baya aiko mala'iku su mana kiwon lafiya, baya aiko mala'iku su ba mu kuɗi, baya aiko mala'iku su gina mana hanyoyi, su gina mana gidaje. Wannan duk mu za mu yi wa kanmu. To Allah ya ɗora mana wajibin ɗan adam ne ya yi bincike a bayan ƙasa ta ya zai ya amfana da dukkan albarkatu na bayan ƙasa, saboda Allah ya ce wasta'marakum fiha. Sannan muna fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa dukkan annabawa sun saba wato da jin isgili daga mutanensu iri-iri. Annabi Hudu a baya mun ji mutanensa sun ce masa ba za su yi imani da shi ba, kuma suna gani cewa ma allolinsu ne suka shafa masa hauka, suka ce masa shi wawa ne. Shi kuma wannan annabin ca suka yi da shi mutumin kirki ne da ake masa tsammanin zai zama nagari, ashe ma ba ma nagarin ba ne, saboda kawai ya yi wa'azi. Kalmomi irin na cutarwa haka aka saba, kuma dole ne ya zama annabawa da su da magadansu su yi haƙuri akan wannan, don sara da sassaƙa baya hana gamji toho. Sannan kuma waɗannan ayoyi suna nuna mana cewa wato annabawan Allah suna matuƙar jin tsoron Allah akan aikin da Allah ya sa su, in suka ƙi Allah zai kama su.
Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilaik wa in lam taf'al fama ballaghta risalata. In Allah ya ce ayi, dole ne ayi. Allah ne ya aiko annabawa, su ma ba son kansu ne suka zaɓi kansu ba, Allah ne ya zaɓe su, kuma dole su ne su yi. Shi yasa ya ce in na saba wa Allah na ƙi isarwa, ba wanda zai iya kwatana a gaban Allah. Haka kuma yin shiru akan rashin gyara kuskure, in ka gani ka yi shiru baka gyara ba, shi ma Allah zai iya kama ka, kamar yadda Annabi Salihu ya ce faman yansuruni min Allah in asaitu. Sannan muna fahimta a cikin waɗannan ayoyi cewa Allah ya turo musu da wannan naƙa, kuma Allah ya kira ta da cewa naqatullah. Allah ya kira ta da cewa wannan wato taguwa ce ta Allah, don haka a barta ta ci a ƙasar Allah kuma kada a shafe ta da cuta. Wannan zai zama wato zai sa Allah ya kama su da azaba. Wannan aya, kamar yadda kuka ji na karanta ta, na ji wani malami yana tafsirin Alkur'ani ko kuma yana wa'azi, sai ya yi amfani da wannan ayar domin nuna halalci da kuma dalili a Alkur'ani akan yin bara, wanda yanzu ya zama abin da ya jawo cece kuce a nan Najeriya. Za mu dawo kan wannan darasi na musamman, ku bi mu bashi. Bari mu gama karatu mu dawo mu ji ko wannan aya ta yi magana akan bara ko bata yi ba. Ubangiji dai ya ce fa aqaruha, sai suka soke ta. Ba duka ne suka soke ta ba, wani daga cikin su yayi, amma tunda da sunansu sai aka ce shikenan sun yi, domin Allah maɗaukakin sarki ya ce idhin ba'atha ashqaha, wanda ya fi su tsiya shine wanda ya tashi ya zabura kuma ya je ya soke ta. Amma Allah ya ce fa aqaruha fa qala tamatta'u fi darikum thalathata ayyam, sai Allah ya ce, sai aka ce da su ku zauna a cikin gidajenku ku ji daɗi zuwa kwana 3. Wannan ne dalilin da yasa da yawa malamai suke cewa in mutum ya yi abin laifi wanda ya sa a nemi ya tuba, yustatabu thalathan, za a bashi kwana 3 ne ya tuba. Idan bai tuba a ciki ba, a ɗauki hukunci a kansa. Tunda a nan ma Allah ya yi imhali, ya ce tamatta'u fi darikum thalathata ayyam. Don haka ana yawan bayar da wato dama na mutum ya canza ko ya gyara ko kuma ya janye wani abun da ya yi na laifi, ko kuma wani abun da mutum ya yi na blasphemy, in mutum ya zagi addini ko ya zagi Allah ko ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, wal iyadu billah, akan ya dawo musulunci a cikin kwana 3, ko kuma in ba haka ba a tabbatar da hukuncin Allah a kansa. Dalika wa'adun ghairu makdub. Me ya faru ne?
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة، والذين آمنوا معه برحمة منا ونجيناهم من عذاب غليظ.
A'a.
فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا وأخذت
Wa min khizi yawmi idh inna rabbaka huwal qawiyyul aziz.
والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز.
Wa akhadha alladhina zalamu.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في دارهم جاثمين.
Kai ya dai yau Qur'ani. Wa akhadha alladhina zalamu sayhatu fa asbahu fi diyarihim.
وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها ألا إن ثمود كفروا ربهم ألا بعدا لثمود.
Allah ya kawo hadda. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce falamma ja'a amruna, yayin da wato al'amarinmu ya zo, najjaina salihan wallazina amanu ma'ahu bi rahmatin minna, sai muka tserar da Salihu, Annabi Salihu kenan, da shi da waɗanda suka yi imani tare da shi, muka tserar da su da rahamar mu, wa min khizi yawmi idin, kuma muka tseratar da su daga wulakanci irin na wannan rana, abun kunya da ya faru a ranar. Inna rabbaka huwal qawiyyul aziz, lalle Ubangijinka shine mai ƙarfi na isa da kuma isarwa, al'aziz mabuwayi wanda ya buwayi dukkan komi da dukkan kowa. Wa akhadha alladhina zalamu sayha, Allah ya ce sai tsawa Ta kama waɗanda suka kafirtan nan. Fa asbahu fi diyarihim jathimin, sai suka wayi gari dukansu a mace, gawawwaki a cikin gidajensu. Ka allam yaghnau fiha, kai ka ce da ba su rayu ba a cikin waɗannan gidaje na ƙasaita ko kuma garuruwansu. Ala inna thamuda kafaru rabbahum, Allah ce ku saurara, lallai samudawa sun kafirce wa ubangijinsu. Ala bu'dan li Thamud, Allah ya ce ku saurara, tir nesa nesa daga rahama da su samudawa. Allah ya ce falamma ja'a amruna, lokacin da umarninmu ya zo, bi ma'ana amruna bi ihlaki Thamud, lokacin da umarninmu ya zo akan cewa za a cika aiki akan samudawa, najjaina salihan walladhina amanu ma'a, sai muka tserar da Annabi Salihu da shi da wanda suka yi imani tare da shi, bi rahmatin minna, muka tserar da su da rahama daga gare mu, wa min khizi yawmi id, da kuma daga bi ma'ana min hawani wa fadihati dhalika al-yawm, daga wulakanci da kuma abun kunyar wannan ranar, ita ce ranar kamawa, ranar da Allah ya halaka su da wata irin tsawa mai tsanani. Fa amma samudu fa uhliku bit-taghiya, Allah ya ce fa asbahu fi diyarihim jathimin, ay fa asbahu khamidina halka fi diyarihim, wato sai suka wayi gari ga sunan duka gawawwaki mushe suna nan kwakwance a ƙasa a matsayin gawawwaki a cikin gidajensu. Allah ya ce ka allam yaghnau fiha, ay ka allam yuqimu fi hadhihi albiladi wad diyar, kai ka ce basu rayu ba a cikin waɗannan gidajen, duk sun ƙare. Ala inna thamuda kafaru rabbahum, ala bu'dan li Thamud. To Allah yana gaya mana yanda suka ƙare waɗannan mutane. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya kama su da as-saiha. As-saiha ita ce as-sa'iqatu minas sama, wata irin tsawa daga sama wadda ta yi ruƙuƙi, ya zama saboda tsananin ƙararta da bala'inta taqatta'at biha qulubuhum, har zukatan suka riƙa fashewa saboda tsananin ƙarar ta yi tsanani. Ba kawai ƙwaƙwalwa ce kawai za ta fashe ba don bala'in, har zuciya ma za ta fashe. Wannan shine abin da Allah ya halaka samudawa da shi. Kuma Allah Maɗaukakin sarki wannan wato Allah ya faɗa ne saboda ya zama gargaɗi ga mutanen baya cewa kar su ma su aikata irin wannan, sai irin wancan su ma ya same su. To me Allah ya ce a gaba dangane da kissa ta gaba?
ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ. فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط. وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. قالت يا ويلتى أألد وأنا عجوز وهذا بعلي شيخا إن هذا لشيء عجيب. قالوا أتعجبين من أمر الله رحمة الله وبركاته عليكم أهل البيت إنه حميد مجيد.
Allah ya albarka. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Walaƙar ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra, haƙiƙa tabbas manzanninmu ko ‘'yan aikenmu sun zo zuwa ga Ibrahim da albishir. Qalu salaman, sai suka ce muna maka sallama. Qala salam, ya ce ni ma ina amsa sallama. Fama labitha an ja'a bi ijlin hanid, bai jima ba sai ya zo musu da ɗan maraƙi a soye. Falamma ra'a aidiyahum la tasilu ilaihi, yayin da ya ga hannayensu ba sa isa zuwa ga wannan ɗan maraƙi don su ci, nakirahum, sai ya fara ɗari-ɗari da su, wa aujasa minhum khifa, kuma sai ya ɓoye tsoronsa a kansu.
Qalu la takhaf, suka ce da shi karka ji tsoro, inna ursilna ila qaumi Lut, mu ‘yan aike ne da aka aike mu zuwa mutanen Lut alaihi salam. Wa imra'atuhu qa'ima, matarsa kuwa ga ta can a tsaye, fadahikat, sai ta fashe da dariya, ko kuma sai kawai ta fara haila. Fa basharnaha bi Ishaq, sai muka mata albishir da haifuwar ɗa Ishaq. Wa min wara'i Ishaq Yaqub, ƙasa da Ishaqa kuma muka mata albishir da cewa Ishaqan ma zai haifi Yaqub. Qalat ya wailata a alid, sai take cewa kai cona, yau ni ɗin ce zan haifu, wa ana ajuz, gani tsohuwa tukub, wa hadha ba'li shaykha, sannan kuma ga kuma mijina shi ma tsoho, inna hadha la shay'un ajib, wannan wani abu ne mai ban mamaki. Qalu ata'jabina min amrillah, suka ce da ita yanzu ke mamaki kike yi da al'amarin Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, rahamar Allah ta tabbata a kanku ya ku iyalan wannan gida mai albarka, da albarkatun Allah duk sun tabbata a gare ku. Innahu hamidun majid, lalle Ubangiji shine abun godewa kuma shine mai girman daraja. Ubangiji nan kuma bayan ya gama labarin Samudawa ya kawo mana labarin Annabi Ibrahim alaihi salam da shi da ɗan uwansa, wato ɗan amminsa, wanda shine Annabi Lut alaihi salam. Shi Annabi Ibrahimu alaihi salam yana zaune ne a wato Falasɗin kamar yadda muka yi bayaninsa a baya. Shi kuma Annabi Lut alaihi salam yana wajejen Sham. To sai ya zamana Annabi Ibrahim yana gida, sai ga baƙi sun zo masa. Baƙin kuma suna kan hanyar su ne ta zuwa garin su Annabi Lutu alaihi salam. Annabi Ibrahim yana nan sai ga baƙi sun zo, ƙalu salaman, sai suka masa sallama, suka ce salaman, ai nusallimu alaika salaman, muna yi maka sallama. Wannan salaman ɗin nan mansubun ne alal maf'uliyya, amma qala salamun, shi kuma salamun ɗin nan mubtada ne, khabar ɗinsa mahdhuf, bi ma'ana salamun alaikumus salam. To sai ya zama shi ya amsa musu, su kuma sun yi sallama. Fama labitha an ja'a bi ijlin hanith, ai fabadara wa asra'a wa lam yata'akhkhar, bai bata lokaci ba kawai sai ya shiga gidansa, kamar yadda Allah ce faraga ila ahlihi, yayi gaggawa ya shiga gida. Faja'a bi ijlin hanith, yana dawowa sai ga dan maraki wanda ya je ya yanka kuma aka soye aka kawo musu shi. Falamma ra'a aydiyahum la tasilu ilaihi nakirahum, yayin da ya ga hannayensu baya isa zuwa gare shi, cewa ya zo da ɗan maraƙi guda, wannan ya nuna cewa baƙin nan suna da yawa. Waɗansu suka ce su uku ne, wato mala'ika Jibril da kuma mala'ika Israfil da kuma mala'ika Mika'il. Waɗansu kuma suka ce su tara ne. Ala kulli hal dai sun fi biyu, tunda Allah ya ce ya kawo su da lafazin jam'i. Da ya ga hannayensu baya sa ci, don a tsammaninsa duk wani mutum a kawo masa raƙumi kuma al'ijil, ijil kuma shine fatan fata min albakar, wato ɗan samari daga cikin shanu wanda yake ya ƙoshi. Kuma a wata sura Allah ce bi ijilin samin, mai mai ya yi kyau, gashi nan an kawo yana tiriri, su sa hannu su ci, amma ya ga ba sa ci, shi ya sa hannunsa yana taɓawa don su ma su ci, ya ga ba su ci ba. Na kirahum ai istankara amrahum, sai ya fara kai wani wasu irin mutane ne, akwai mutumin da baya cin nama ne kuma nama irin wannan haka kawai. Wa aujasa minhum khifa, ai wa akhfa fi nafsihi khifatan minhum, sai ya ɓoye ka ya fara jin tsoron su, amma dai ya ƙoƙari ya danne saboda kar su gane. Qalu la takhaf, suka ce mun fahimci alaman kana jin tsoro fa, ka daina jin tsoro. Inna rusulu inna ursilna ila qaumi Lut, mu yan aike ne wanda aka aike mu zuwa mutanen Annabi Lut. Me za su je su musu? Allah ya faɗa a cikin surori daban-daban, wanda yake kamar cikin Suratun Naml da kuma cikin wato waɗansu surori na Alƙur'ani da suke cewa Allah ya aike su ne, ko kuma cikin Suratul Ankabut an aike su ne su je su halaka waɗannan mutanen. Inna muhliku ahli hadhihi alqarya inna ahlaha kanu zalimin. Qala inna fiha Luta, ya ce musu ai akwai ɗan uwana Lutu a can, shi kuma mutumin kirki ne. Suka ce nahnu a'lamu biman fiha, ai mu mun san akwai Lutu, Za mu je shi mu tserar da shi, lanunajjiyannahu wa ahla, shi za mu tserar da shi, sauran mutanen ne za mu halaka, amma mutanen kan dole sai an halaka su. Wamra'atuhu qa'imatun fadhahikat, matarsa tana tsaye a wurin tana musu hidima ita ma, ko kuma tana jin me ake yi, shi yana zaune tare da su, ita kuma tana tsaye ko ta kwana, duk abin da za a ce ta ɗauko ko ta yi sai ta yi. Fadahikat, sai ta bushe da dariya. Ta yi dariya ne a wurin waɗanda suka fassara shi da cewa dariya ce da cewa ta ji cewa za a halaka mutanen Lut. Mutanen Lut kuma ta san tsiyarsu ta yi yawa, yau ashe lokacin halakawarsu ta yi, sai ta yi dariya saboda jin daɗin abin da za a yi musu, kuma za a tserar da Annabi Lut, don an ce wato abin nan mu lanunajjiyannahu, za mu tserar da shi amma za mu halaka sauran. To wasu kuma suka ce a'a, ta yi dariya ne a nan akwai takdim da ta'khir, bi ma'ana wamra'atuhu qa'imatun fabashsharnaha bi ishaqa wa min wara'i ishaqa Yaquba fadhahikat. Tana tsaye sai aka mata albishir cewa za ta haifu, kawai sai ta fara dariya, ta fara murna saboda ganin cewa tsohuwa take amma za ta haifu. Wasu kuma suka fassara fadahikat bi ma'ana fahadat, bi ma'ana ta yi haila, saboda an samu a lugar Larabci ana yin amfani da kalmar addahik da ma'anan haila. Suna yi istishhadi da faɗin wato abun nan, da faɗin wannan shahid ɗin a cikin wato abun nan shu'ara na Larabawa, yana cewa wa inni la'atil irsa inda tuhuriha wa ahjuruha yawman idza taku dahika, bi ma'ana idza taku ha'idan. To ala kulli hal, ko ma menene dai ta abin da ake faɗa a nan shine ita ko dai ta yi dariya na farin ciki, ko kuma kawai sai ta ga ta fara haila bayan sun ce mata za ta haifu, ita kuma tana jin mamaki, kawai sai ta ga ta fara haila bayan ita tsohuwa ce. Qalat ya wailata a alidu, take cewa ya kai cona, yanzu ni ce zan haifu, wa ana ajuzun wa hadha ba'li shaykha, sannan wannan mijin nawa kuma yana tsoho, kuma ni ma ina tsohuwa, ku ce za mu haifu a haka? Ba'li bi ma'ana zauji. Wa ma alayki idh khubbirtini danifa wa ghaba ba'luki yawman an ta'udini, bi ma'ana wa ghaba zawjuki. Inna hadha la shay'un ajib, wannan abun mamaki ne. Shine Allah ya ce suka ce mata atajabina min amrillah, yanzu al'amarin Allah bai dace a ce ke ce zaki ji mamaki ba, nan gidan gidan annabta ne, nan gida gida ne gidan rahama da albarkar Allah. Kun san yanda al'amarin Allah yake, inna ma amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. In yana son abu kawai zai ce ayi ne kuma dole ayi. Ya zaki zo ki ji mamaki da rahamar Allah? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, rahamar Allah da albarkatunsa sun tabbata a gare ku ya ku iyalan wannan babban gida. Innahu hamidun majid, lallai shi Ubangiji wato godajje ne kuma Ubangiji mai girma ne. A cikin wannan aya, a cikin waɗannan ayoyi akwai darussa da yawa, darussa da suka shafi wato yadda ake karɓar baƙo a musulunci, kamar yadda Ibnu Kathir yake cewa wannan aya ta waɗannan ayoyi sun ƙunshi darussa da yawa da fa'idoji dangane da yadda ake karɓar baƙo a musulunci. Shi kuma Imamul Qurtubi, Allah ya masa rahama, yake cewa wannan ayar ta ƙarshe da muka karanta da ya ce rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, tana tabbatar da cewa matar mutum ita ma ahlul bait, ita ma ahlul baitinsa ce, kamar yadda Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da dukkan matansa su ma ahlul baiti ne, kamar yadda anan aka ce wa matar rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal bait, haka kuma aka ce wa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira, alhali ana magana ne da mata. Wannan ya zama raddi ne mummuna akan 'yan Shi'a waɗanda suke wulaƙanta matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masu tsarki da daraja. Allah ka ƙara yarda da rahamarka a gare su. Sannan kuma suke aibanta musamman ma manya-manyan matansa masu daraja, na Aisha 'yar Abubakar da kuma na Hafsa 'yar Umar, Allah ya ƙara yarda a gare su gaba ɗaya. Imam Al-Qurtubi ya ce wannan raddi ne a kansu. Ayar baya da Annabi Ibrahim alaihi salam ya yi magana dangane da gado, ai dangane da yadda ya koya mana laduba na karɓar baƙunci, za mu ji shi kaɗan bayan kun ji bayani dangane da wato bayani akan waccan aya da muka ce a bi mu bashinta dangane da magana akan wato roƙo da bara. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, hadhihi naqatullahi lakum aya, wannan wato taguwar Allah ce zuwa gare ku a matsayin aya.
Fadharuha ta'kul fi ardillah, ku barta ta ci a cikin wato ƙasar Allah, wala tamassuha bisu, kuma kar ku shafe ta da wata cuta. Da wannan aya waɗansu suke yin istidlali da istishhadi akan cewa wannan hali da ake ciki yanzu a Najeriya da ake ƙoƙarin yaƙarsa daga ɓangaren hukumomi, wanda kuma ya daɗe yana cin tuwo a ƙwarya wa mutane da yawa da al'umman musulmi da kuma wato gwamnatoci, dangane da matsala ta bara da roƙo da aka san al'ummarmu, musamman kuma al'ummar Hausawa ta Arewa, Hausa Fulani suke yi. Wannan ɗabi'a ɗin sai waɗansu suke cewa ta halatta saboda wannan aya. Menene dalili? Shine Allah ya ce taguwar Allah ce, a barta ta ci daga arzikin Allah. Don haka su ma almajirai masu bara ko kuma mutane masu roƙon mutane, su ma duka a bar su, su ma kamar taguwar Allah ce, a bar su su ci daga arzikin Allah. To shin wannan aya ta dace a yi istishhadi da ita akan maganan roƙo? Akwai amsa akan wannan ta fuskoki har guda 12 da ni nake gani cewa wannan aya ko kaɗan ba ta dace a yi istishhadi da ita ba akan wannan magana ta matsalar barace-barace da ta zama ruwan dare a cikin al'ummarmu. Dalili na farko shine wannan aya yin istidlali da ita ana yi ne akan maganar roƙon, ba akan maganar karatu ba. Ba ma da matsala akan karatu da koyon karatun Alƙur'ani. Annabin mu sallallahu alaihi wasallama ya kwaɗaitar a wurare da yawa akan a koyi karatun Alƙur'ani. Idan ana magana akan almajiranci da koyon karatu ne, wannan kan gaba dai gaba dai, saboda ayoyi da hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sun gaskata hakan. To ko su ma masu istishhadi da wannan aya ba suna yi akan karatun Alƙur'anin ba ne, suna yi ne akan baran, saboda cewa da aka yi a barta ta ci daga arzikin Allah. Inda akan karatu ne sai mu ce dama ba ta yi magana akan karatu ba ta ko kusa ko ta nesa, ta yi magana dai akan cin abinci daga arzikin Allah. To akan wannan ne suke istidlali da shi akan cewa su ma masu bara suna ci ne daga arzikin Allah. To idan kuwa ana magana akan cin arzikin Allah ne, nan ma sai mu ce wannan ayar ba ta zama dalili akan wannan ba. Domin dalili akan haka, raddi na fuska ta biyu bayan ta farko da cewa al'ayatu la tatatarraqu ila ta'allumil Qur'an, ba ta magana akan koyon karatun Qur'ani ta ko ta ina. In ma za a yi magana da ita sai dai a kawo ta da fuskan maganan bara, amma akan maganan bara ma bata nuna shi ba a cikin tafsirin da dukkan muka taɓa ji na at-tafsiru bil ma'thur ko at-tafsiru bil riwaya. Babu wani daga cikin magabata da ya taɓa cewa wannan ayar tana magana akan roƙo ko bara. Idan kuma akwai, muna jira dan Allah, muna bin bashi, ko fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko wani cikin sahabbai, ko wani cikin tabi'ai, ko wani cikin manya-manyan malaman tafsiri magabata da ya taɓa fassara wannan aya da cewa tana nuna cewa ya halatta a yi bara da roƙo. In akwai, muna nema. Dalili na uku shine ita wato in an yi istishhadi da ita akan at-tafsiru bid-diraya, ba na riwaya ba, akan mutum ya yi ƙoƙari da ijtihadinsa ya ga aya kaza ta dace da abu kaza, to wannan ma ya zama istinbatun fasid wa ta'wilun batil wa qiyasun ma'al farik. Wannan bai dace da wannan maganar ba, saboda ayar babu inda ta yi magana akan roƙo, babu inda ta yi magana akan bara, babu kuma inda ta yi magana akan abin da suke faɗa. Ta dai yi magana akan raƙumi ko kuma taguwa, akan cewa ta ci daga arzikin Allah a bayan ƙasa. Fuska ta uku, a fuska ta huɗu ita ce, ita wannan taguwar da ake magana aya ce daga wurin Allah ta musamman, wadda kuma ta bambanta da halin masu roƙo, masu bara a yanzu. Masu yin bara a yanzu ba ayar Allah ba ce. Masu yin bara a yanzu kamar wato wata matsala ce ta kawo a cikin al'umma, ba aya ba ce ta Allah. Ita ko wannan taguwar bai kamata a yi kiyasi da ita ba, domin ya ce hadhihi naqatullahi lakum aya, ita aya ce daga wurin Allah. Fiska ta biyar ita ce wannan raƙumin ya zo ne bayan an nemi zuwansa, ko wannan taguwar neman ta aka yi, mutane ne suka ce, suka yi ƙalubale, suka ce a zo da ita. Ca suka yi kamar yadda Allah ya gaya mana a cikin Suratu Shu'ara, ma anta illa basharun mithluna fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqin. Su kuma waɗannan ba neman su aka yi ba, su ne suka bullo da kansu, ba cewa al'umma suka yi suna son su ba, ballantana a ce ana so ta dace da wannan aya ta wannan raƙumi. Fuska ta shida Ita ce wannan aya ta raƙumi tana magana ne fa akan Annabi Salihu da shi da arna, yana magana da su suka ce a kawo ta. Mu kuma sannan ita kuma dabba ce. Ta ya za ka yi kiyasin dabba da bayin Allah waɗanda suke masu karatun Ƙur'ani? Ta ya kuma za ka yi kiyasin mu al'umman musulmi da waɗancan mutane arna waɗanda su suka nemi ta zo, da ake ce musu fadharuha ta'kul fi ardillah? Waɗancan arna ne, mu kuma musulmi ne. Sannan waɗanda ake magana a kansu wato bayin Allah ne masu ƙoƙarin karatun Alƙur'ani, wannan ita kuma dabba ce. Don haka kiyasin bai haɗu ba. Fuska ta bakwai ita ce wannan taguwa ita tana da daraja da ɗaukaka, kuma da darajarta da sharaf ɗinta ta zo, shi yasa ma Allah ya jingina ta ga kansa, ya ce naqatullah. Malamai kuma suna cewa duk abin da Allah ya jingina shi ga kansa dalilun ne ala sharaf, dalili ne na ɗaukaka. Su kuma waɗannan kowa ya sani cewa in mutum ya gansu baya ganin ɗaukaka, baya ganin girma, sai dai a rinka ganin alama ta ƙasƙanci da kuma rashin aji na al'umman musulmi. Don haka bai kamata a haɗa shi da wancan taguwar ba. Sannan dalili na takwas shine wato ita wannan raƙumar, ita wannan taguwar wato bata taɓa yin roƙo ba, bata taɓa yin kuma bara ba. Cewa aka yi fadharuha ta'kul fi ardillah, Allah maɗaukakin sarki ya riga ya yanke mata abincinta ita. Allah ya saukar mata don cewa Allah ya yi wa nabbi'hum annal ma'a qismatun bainahum, an riga an raba musu, akwai nata. Sannan Allah ya ce lakum shirbun, laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum, tana da nata wanda Allah ya yanke mata. Su kuma waɗannan iyayensu sun bar su basa da wani kason da aka ajiye musu, don haka bai kamata a haɗa su da wannan taguwa ba. Sannan dalili na tara shine su waɗannan mutanen Allah bai ce musu su bata sadaka ba. Ku kuma yanzu kuna magana akan a bar su su tafi kuma a ci gaba da basu sadaka. Ita ko wannan taguwa bata da alaka da su, domin Allah bai ce a bata ba, ce aka yi fadharuha, ku barta, ta'kul fi ardillah, ta je ta yi kiwo ta ci a ƙasar Allah. Ya za ku yi kiyasi da waɗanda ku kuke cewa su je suna bara ana basu? Sannan dalili na 10 shine ita wannan taguwar Allah ce duk wanda ya taɓa ta ya taɓa masifa. Wala tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun qarib ko azabun alim, azaba mai raɗaɗi zai taɓa ku, zai shafe ku in kun taɓa ta, kuma azaban ma na kusa kusa. Amma ya saba da abin da muke gani akan masu roƙo a yanzu, musamman ƙananan yara da iyayensu ba su kula da su ba, suke barin su da sunan karatun Alƙur'ani su je su wofantar da su akan tituna. Muna gani yadda suke cutuwa. Na sha samun labari a Kano na inda zaka samu irin waɗannan masu satan mutane sun sace irin waɗannan yara, ko kuma waɗansu suna abusing ɗin irin waɗannan yara su kai su inda bai dace ba. Sannan yaran nan ana wahal da su, wasu su je a zage su, a ƙi ba su abinci, waɗansu kuma su wuni garin neman karatun, karatun kuma ba su zo sun yi karatun ba, kuma suna ta yawo garin neman abin da za su ci. Wanda wannan cuta ake yi ga yaran. Ya kamata a ce iyayensu sun kula da abin da za su ci, ba kawai su bar su a hannun malamansu sagaga ba tare da sun san menene nauyinsu ba bayan Allah ya ɗora musu nauyin. Ita kuwa wannan taguwar Allah ce duk wanda ya taɓa ta ya taɓa bala'i, amma waɗannan a yanzu ba mu ga bala'i ya taɓa duk wanda ya taɓa su ba, wanda yake nuna akwai bambanci tsakanin su. Sannan dalili na 11 da yake raddi akan wannan shine cewa ita wannan taguwar tana zuwa musu da wani alherin, cewa kamar yadda malaman tafsiri suka yi ittifaki cewa ita za ta sha na yau, gobe kuma sai ta zo musu da nono tana zagawa tana basu. Su kuma waɗannan masu bara menene suke zuwa da shi na alheri da yasa mutane suke amfana da su? Babu shi. Sannan dalili na 12 shine wannan maganar in ka tabbatar da ita to ta saba da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Alqur'ani kuwa baya saba wa sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin sunnarsa fassara ce ta Alqur'ani. Wannan ayar ba ta magana akan bara da roƙo, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya hana bara da roƙo. Ga kaɗan daga cikin dalili. Ya tabbata a cikin hadisin da ya tabbata cikin Bukhari da Muslim daga Abdullahi ibn Umar, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la yazalu rajulu yas'alu nasa hatta ya'tiya yawmal qiyamati wa laysa fi wajhihi muz'atu lahm. Yace mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane face ranar kiyama sai ya tashi babu komi a fuskarsa na tsoka, ƙwarangwal zai tashi da fuskarsa, saboda duk mutuncinsa ya tafi a fuskarsa sakamakon roƙon mutane. Hadisi ya tabbata riwayan Imamu Ahmad daga Abdurrahman ibn Auf, Allah ya ƙara yarda gare shi, manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce la yaftahu abdun babal mas'alati illa fataha Allahu lahu babal faqr. Babu wani mutum bawan Allah da zai buɗe ƙofar roƙon mutane Da zubar da mutuncinsa, face shi kuma sai Allah ya buɗe masa ƙofar talauci. Don haka wannan abun ƙara talauci yake yi da ƙara ɓata mazaunin wato al'ummanmu na rashin samun ci gaba a fuskan tattalin arziki, saboda wannan roƙo da bara ɗin yana ƙara ruguza tattalin arzikinmu, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na gaba, hadisin A'id ibn Amr, wanda Imamun Nasa'i ya rawaito, cewa wani ya zo ya roƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi ya ɗauka ya bashi. Yana juyawa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, tir da masu roƙon nan. Yake cewa wato wannan mutane, law ya'lamuna ma fil mas'alati ma masha ahadun ila ahadin fasa'alahu shay'a. Yace inda a ce sun san munin da yake cikin roƙo da bara, yace wallahi da wani bai je wajen wani ya kwankwasa gidansa ko ya sallama a gidansa ba yana roƙon ya bashi ba. Don haka wannan abun ya saba da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, sannan kuma ya saba da al'adanmu ta karatun Alƙur'anin da muka gada tun da can. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya haddace Qur'ani, ba mu taɓa jin ya taɓa bara ya roki wani ba. Sahabbansa sun yi karatu, su ne almajiransa, ba bara suka riƙa yi ba. Dukkan magabata na ƙwarai, dukkan a'imma ɗin nan da ka sani, dukkansu sun haddace Alƙur'ani, amma ba mu taɓa jin sun yi bara ba. Haka kuma alƙurra'ul mashahir, manya-manyan makarantan Ƙur'ani na duniya da ake sauraron su a kaset ko ake ganin su a bidiyo ko kuma suke limanci ko a ɗakin Allah ko a manya-manyan masallatai da muka sani, wane ne a cikin su sai da ya bara? Ashe ana iya haddace Ƙur'ani kuma haddata yi kyau ba tare da dole sai an yi bara ba. Sannan kuma ga misali na gaba shine a ƙasar mu a yanzu ana da tsare-tsare da yawa na haddar Alƙur'ani irin na tsarin Islamiyya, wanda da yawa yara suna haddace Ƙur'ani ba dole sai sun yi bara ba. Sannan abu na gaba shine ni da kaina na kai ziyara waɗansu ƙasashe domin in tabbatar wa kaina shin wannan tsari da muke yi a Najeriya kan shin waɗansu ƙasashe ma suna yi, musamman ƙasashen da harkar karatunmu na Ƙur'ani da na fiƙihu duka daga su muka koya, ƙasashen da yawanci addinin Musulunci ma ta hanyar su ya shigo mana, kamar ƙasar Morocco, kamar ƙasar Mauritania, kamar ƙasar Senegal, kamar ƙasar Mali da sauransu. Duk waɗannan ƙasashen naje da kaina, naje na ga yanda mutane suke tsarin karatun Alƙur'ani irin na gargajiya irin namu, amma wallahi ban ga waɗanda suke bara irin namu ba. Suna da makarantunsu na tsangaya, amma a mutunce suke, wanda mutane suke kawo 'ya'yansu sannan su ɗauki nauyin 'ya'yan, sannan hukumomi suna taimakawa malaman su kuma wajen karantar da suke yi da yara. Don haka abin da zan faɗa a ƙarshe shine kira na farko ga iyaye: ku sani cewa haƙƙi ne Allah ya ɗora muku akan 'ya'yanku ku kula da su da abincinsu da karantarwarsu. Ba za ku ɗauke su ku kai su ga malamai kuma ku bar su a hannun malaman, su kuma malaman za su iya da 'ya'yan kansu ne da Allah ya ɗora musu ko kuma 'ya'yanku? Sannan abu na gaba shine kira ga al'umma. Wani daga cikin tsari da na gani a ƙasar Mauritania shine irin waɗannan makarantu, wato unguwa za su haɗu su gina, sannan kuma su sa malamin da almajiran su kawo su daga wurare, amma mutane suna kawo abinci daga cikin gidaje, wanda har na ga mutane 'yan unguwa ma, yara 'yan zaune gari banza, waɗannan yara almajirai za su ci abincin da aka kawo daga unguwa har a fito da shi, yara ma 'yan gari suna cin albarkarsa, saboda kowa yana son albarkan waɗannan almajirai, sai ya dafa abinci da kansa ya kawo gidan, banda abincin da ake dafawa kuma kowa ma in ya dafa nasa sai ya kawo ƙwarya ɗaya biyu ya zo ya sa saboda ya samu albarka na karatun Alkur'ani. Me yasa mu ba za mu yi haka ba, sai mu bar waɗannan yaran ba su yi karatun ba kuma su fito waje suna roƙon mutane, ana wulaƙanta su, kuma yana zubar mana da mutunci? Sannan na ƙarshe shine kira ga hukumomi da cewa duk abin da suka yi na neman tsaida wannan abun ba zai gama gamsar da mu ba har sai sun yi abin da zai sa su gama raya wato wannan hali na tsarin karatun Ƙur'ani da muka saba a baya ta hanyar wato taimaka waɗannan malamai. Waɗannan malamai na tsangayoyi da makarantun allo ba su kai yawan malaman firamare ba. In kuka iya ɗaukan nauyin waɗancan, za ku iya ɗaukan nauyin waɗannan. A ba su wani abu na taimako, tunda da yawa waɗansu sukan sa almajiransu su je noma ko su je bara don su ma su taimake su ne, amma kuka ɗauki nauyin su, abun zai musu sauƙi. Da yawa daga cikin waɗannan malamai sun sadaukar da al'amuransu na gidajensu saboda su koyar da 'ya'yan mutane karatun Alƙur'ani ne kyauta. Allah ya saka musu da alheri. Suna da bukatan tallafi, kuma su ma 'yan Najeriya ne da suke da haƙƙi akan kuɗaɗe na jihohi. Don haka dole ne a samu haɗin kai daga iyaye, daga al'umma da kuma daga gwamnati kafin a magance wannan matsalar. Don haka muna goyon bayan ci gaba da tsarin karatun allo, muna goyon bayan ci gaba da tsarin karatun tsangaya, saboda amfanin da suka kawo mana na raya wannan al'umma tamu ta Musulmi a wannan yanki, da shi ne tun farkon muka gada na karatu, kuma ya zama yana da wato istiklali ta inda bai dogara ba da gwamnati.
Malami zaka ga yana ta wannan abun, baya jiran komi kuma baya jira a biya shi komi. Sannan kuma ya yi tasiri wajen samar da mutane da yawa, manya-manyan malamai na Alkur'ani da fiqihu da hadisi a yanzu a nan ƙasar sun yi karatu ta wannan tsari ne. Sannan kuma bayan haka yana da tasiri wajen ƙarfin kyautata haddar Alkur'ani sama da kowace hanya da aka saba a yanzu. Don haka yana da buƙata a ƙara inganta shi. Matsalar da take ciki kaɗai ita ce roƙo da bara, amma duk sauran abun ya dace a ci gaba da shi, a inganta shi, amma a kula a cire wannan bara da roƙon da kuma barin yara suna yawo a hanya suna zama wato abin zubar da mutunci gare mu da addininmu da kuma al'ummarmu. Wannan shine kaɗan daga cikin abin da za mu koya daga cikin waɗannan ayoyi na Alƙur'ani da ya kamata daraja za su kawo mana, amma ba a riƙa fassara wannan aya ana fakewa da cewa tana dacewa da yin roƙo da bara ba. Alhali ta yiwu mutum yana faɗar wannan, shi kuma 'ya'yansa za su ci shinkafa da salad su ƙoshi, amma yana cewa 'ya'yan wasu su kuma su ci gaba da yin bara akan titi. Wannan bai dace ba, rashin adalci ne. Abinda ya zama daidai cikin darasin mu, Allah ya ba mu lada. Bayani dangane da maganar karɓar baƙi wadda waɗannan ayoyi suka kunsa, sai in Allah ya kai mu wani darasi inda muka samu lokaci, amma a yanzu kan iya abin da lokaci zai ba mu dama mu faɗa kenan. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.